Tawagar kwamitin zaman lafiya daga ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ƙarƙashin shirin gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, ta sake kai ziyara yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Asadus Sunnah. Manufar ziyarar shine sake jan hankali da tuntuɓar ɓangarorin guda biyu da sake zaburar da su kan muhimmancin zaman lafiya a tsakani. Alhaji Yabu, wanda aka fi sani da Uban Jambulo, na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jawabi a madadin Fulani. Ya sake yin godiya ga Allah da kuma Sanata Uba Sani kan wannan ci gaban.
To shi ne aka kira mu yanzu mu dawo a maganar sulhu, a ƙara gyarawa. Kila ana sanin nan Alhaji Abubakar ne, ƙasar Birnin Gwari, wanda ya magana da sarkin Birnin Gwarin da gwamna, ya ɗauki alƙawari shi wannan zaman lafiya har bayan rayuwan shi bai son abin da ya ɓata shi. Duk wanda zai ɓata shi, Allah ya san yadda zai yi da shi. Amana ne muka ɗauka, amma mun yi rantsuwa a wannan gyaran. Ina tsammani ana sa.
Uban ƙasa mai alfarma sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu, kira ga sauran jihohi da su kwaikwayi salo irin na Sanata Uba Sani kan zaman lafiya.
Saboda ina ƙara kira nan da gwamnoni, musamman waɗanda abubuwan da suke samun su, haɗa gwiwa da 'yan uwansu, za a yi maganin abin nan insha Allah. Kowa ya gaji, ana son zaman lafiya. 'Yan uwa ne, ana tare shekara da shekaru, sannan kuma a waye gari ana kashe juna, ana ta cikin juna. Allah Ubangiji ya kawo mana soyayya.
Jagoran kwamitin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan shine zuwan mu karo na biyu, wanda sanda muka zo karo na farko wasu suna ganin abin da kaman ba zai yiwu ba. Saboda duk sanda ka ɗauko abu za ka yi, akwai waɗanda sai sun yi fatan alkhairi, akwai waɗanda kuma kullum jiran suke ya za yi bala'i ya afkawa. So wanda ya biyo hanyar nan daga lokacin da muka zo zuwa yanzu zai fahimci bin hanyar kaɗai yana nuna maka cewa an samu zaman lafiya da sauƙin al'amura.
Wakilin gwamnan jihar Kaduna kuma shugaban ma'aikatan fadarsa, Sani Kila, ya jaddada buƙatar ƙaunar juna a tsakani a lokacin jawabinsa.
Abu ne da ya kamata ya kuma cancanci yabo ga mai girma gwamna. Baya da haka, shi zaman lafiyan nan da muke magana, idan fa ba zaman lafiyar ba ma rayuwa gaba ɗaya.
Bayan kammala tattaunawar, tawagar ta ziyarci kasuwar dabbobi da Sanata Uba Sani ya buɗe a watannin baya da ke ƙaramar hukumar don ganewa ido kan ci gaban da zaman lafiya ya kawo musu. 'Yan kasuwa daga ciki da wajen jihar ne suka ci gaba da yin hada-hada da saye da siyarwa a kasuwar.
Daga Legas zuwa shi hanyar da ma ake samu daga Birnin Gwari zuwa Hunto za a bi a wuce. Kuma nan wallahi tallahi mu muna kusa da Birnin Gwari, mu muke Gidigori da ke iyaka da Birnin Gwari. Tsakani da Allah su dai sun samu sauƙi.
Wallahi zaman lahiya nan na ji daɗi sosai bisa daɗi. Yau na sai da shanu na, hankali na kwance, gida na zanne lafiya, ba wata damuwa. Kowa yana ta buƙatar shi, Hausawa su shiga su yo noman su, hankalin su kwance, ba wata damuwa.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar ya ce wannan ci gaban ba na al'ummar Birnin Gwari ba ne kawai.
Na san kai ma kana jin daɗi, ba mu ba, kai da ka zo yau kana jin daɗi. Kuma daga abin da ka gani ba sai an gaya maka ba. Abin da ka gani ya ishe ka zama shaida. Al'umma Birnin Gwari, mazauna Birnin Gwari da baƙin da suke zuwa da masu ma zuwa su wuce. Kowa na jin daɗi da farin ciki da annashuwa bisa wannan ƙoƙari da Allah ya kaddara mai girma gwamna ya ƙirƙiro, kuma Birnin Gwari ta zauna lafiya, wanda shine abin da muke fata.
Sannan ga abin da idon mutane ke ganarwa da mutane a idon nan a wannan kasuwar, ba sai an faɗa maka ba cewa wato alkhairi yana gudana a wannan yanki sakamakon waɗannan hanyoyin da aka bi. Don haka al'ummar wannan yanki su ci gaba da yin addu'a tun daga shi kan mai girma gwamna da jajirtaccen ciyaman da Allah ya ba su, gashi nan shi wato Honorable Chairman Malam Salisu a tsaye, da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, haka da dukkan hukumomi na tsaro tun daga DSS da sojoji, duk suna iya ƙoƙarin su wajen manejin wannan abu a ga ya tabbata.
Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan shekarar ta kasance shekarar da aka fi samun noma a har ɓangaren kasuwanci da kiwo tsawon shekaru a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Daga jihar Kaduna, Sha'ibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.